Mutum zai yi wa mamacinsa wanda ya mutu, iyaye ne, ‘yan uwa ne, abokai ne, mutum zai yi wannan sallah ɗin ga wannan mamaci ɗin. Sannan a wannan sallah ɗin ita ma raka'a biyu ce. Raka'a ta farko mutum zai karanta ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, zuwa ƙarshe. In mutum ya karanta wannan raka'a ta farko kenan bayan Fatiha, ya karanta Fatiha sannan ya karanta ayatul kursiyu, ya yi ruku'u, ya yi sujuda, sujudan guda biyu na sallah, raka'a ɗaya dai, sai ya tashi ya miƙe. Sannan bayan ya tashi zai kawo raka'a ta biyu. A raka'a ta biyu kuma zai karanta inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr zuwa ƙarshe ƙafa 10. Inna anzalnahu ƙafa 10 a raka'a ta biyu bayan Fatiha zai karanta inna anzalnahu ƙafa 10, sannan sai ya yi ruku'u, ya yi sujuda, ya kammala sujudansa guda biyu, sannan sai ya zauna, ya dawo ya zauna kenan, ya yi zaman tahiya ko kamar yadda muke faɗa ko tashahhud, sannan sai ya yi sallama.